Ka daure kai mana subscribing idan wannan ne farkon shigowarka wannan tasha ta mai albarka. Sannan ka daure kai mana liking da share na wannan bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiya na a wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. So a wannan bidiyon, insha Allahu rabbi, zan nuna muku yadda za ku yi participating a OpenEX. So mutane da yawa suna ta tambaya na game da abin da ya shafi airdrop ɗin da ake yi a Satoshi da kuma wasu abubuwan. So sai dai bana kawo su sakamakon bana yi, so don haka na ga ya dace na fara nima. So shi yasa na ce bara na nuna muku yadda za ku yi participating a OpenEX da kuma kowanne irin airdrop idan har ya zo ana yin sa a Satoshi app. So na farko, idan baka yi rijista da Satoshi app ba, zan aje maka link a ƙasan description ɗina, sannan ina aje link na group ɗinmu na Telegram. So idan kana da interest, za ka iya yin joining, saboda muna gabatar da abubuwa masu amfani a ciki. Sannan kuma idan kana bibiya na ne a TikTok, zan aje maka link a ƙasan bio ɗina, sannan zan aje maka link a ƙasan a ɓangaren comment section. So kai tsaye bayan ka taɓa wannan link, zai kai ka zuwa website naka. Kai tsaye za ka saka email ɗin da kake buƙata za ka yi wannan rijista da wannan application na Satoshi. So kai tsaye za su tura ma da OTP. Bayan nan za ka zo ka saka kai confirming, sannan za ka yi creating password. Bayan nan zai nuna maka kai downloading a ta Play Store ko kuma ta app kenan, ko kuma in ce ta website. So ka zaɓi kai tsaye ta ainihin, sorry, Play Store, so zai fi. So ko da ce na website ɗin ma kai baka da damuwa, insha Allah. Kana yi za ka ga ya ɗauko maka application ɗin. Kai tsaye za ka zo ka saka login detail naka, sannan sai ya buɗe maka kamar yadda kuke gani. So abu na farko, idan mutum ya zo, so zai ga wajaje kamar haka. Ga inda ya nuna maka start ɗin airdrop, inda idan ka taɓa nan wajajen zai kai ka inda za ka yi KYC na hoton fuskar ka. So za ka iya yi in ka ga dama, kuma ba sai ka yi yanzu ba. So amma son samu dai mutum ya yi, sannan kuma sai ya ga abubuwan da zai ɗora. So bayan ka kammala, kai tsaye zai nuna maka waje kamar haka. Idan kuma kana da application na Satoshi, bayan ya zo ya nuna maka waje kamar haka, ta iya yiwuwa application ka updated ne ko ba updated ba ne. So amma confirm zai nuno maka waje kamar irin haka. Sannan kuma idan ma bai nuno maka kamar haka ba, za ka ga inda aka sa maka adding project. So duk a inda ka ga aka sa maka shi, in dai a nan ɓangaren ne aka sa maka adding project, so zai yi. So don haka, kamar yadda kuke gani, kai tsaye misali za mu shiga wajen da aka sa add project. So bayan ka taɓa wajajen kamar yadda kuke gani, zai kawo ku waje kamar haka. Wannan airdrop ɗin da kuke gani, gashi nan BWB, wanda an yi participating ɗinsa a kwanaki, wanda ba kowa suka ba wannan airdrop ɗin ba, sai wanda Allah ya kaddara yana da rabo. So sannan sai wannan Open EX shine airdrop ɗin da yanzu ake yi, ake kan yi. So mutum zai iya zuwa ya participating a kan shi domin ya ga abin da Allah zai rabautar da shi. So duk wani airdrop da za a kawo, za ku gan shi a daidai nan gurin, da wanda aka yi da wanda aka fara da kuma wanda za a kawo. So akwai wani airdrop da za su kawo shi mai bi daga 7 ga wata ɗin nan zuwa 8 ga wata in Allah ya yarda. So insha Allahu idan kuka shigo kamar yadda na nuna muku a wannan bidiyon, haka shi ma za ku je ku yi. So for example, yanzu a ce baka yin Open EX ɗin nan, so kai tsaye daidai nan wajen da na zagaye shi, duk inda ka taɓa kai tsaye zai kai ka zuwa inda za ka ga ni na gaba kamar yadda kuke gani. So bayan ka shiga zuwa cikin wannan Open EX, idan baka yi kenan, kana so kai participating, so kai tsaye za ka taɓa. Bayan ka taɓa, kai tsaye zai kawo ka zuwa page na gaba. So gashi nan yana min loading. So ina fama da issue na network kamar yadda ko da yaushe muke fuskanta a mafiya yawancin videos ɗinmu. So bayan ka shigo kamar yadda kuke gani, wannan shine ainihin abubuwan da ya ƙunshi wannan project ɗin. So kai tsaye abin da za ka yi a nan shine za ka tafi gashi can daga sama inda aka sa participate in airdrop, gashi can. So bayan mutum ya taɓa wajajen, so zai kai ka waje na gaba. Gashi nan sai suka ce please start the airdrop first. So abin da ya sa wannan dole sai na yi wannan start airdrop ɗin first, wanda mutum zai je wannan KYC ɗin kamar yadda za ku gani.
So bara mu back, in ya so idan na yi wannan KYC ɗin, sannan sai mu zo mu abin nan. So ga wajajen da aka sa "Start airdrop first". So bayan mutum ya taba, kamar yadda za ku gani, wajen start ɗin nan zai nuna maka "Start airdrop requiring completion of I am not a robot". So mutum zai taba wajen da ya nuna maka haka, inda kai tsaye za su nuna maka start verification. So wannan verification ɗin hoton fuska za su ɗauka, don haka sai ka fita wajen haske inda zai zama na cewa fuskar ka ta fito sosai ta yadda ba za ta yi duhu ba kuma ba zai abu nan ba. So yanzu bara ne ƙoƙari na wannan verification ɗin, sannan kai tsaye sai na zo na ci gaba da nuna muku yadda za ku yi participating a kan wannan airdrop na OpenX da kuma airdrop ɗin da muke sa ran zai fito a nan da kwana 1 ko zuwa kwana 2, insha Allah.
Muna godiya da kallon wannan bidiyon, sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba, insha Allah.